الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi da muke yin karatun Aljami'u Sahih na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau za mu yi darasi na 204 a yau 30 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 15 ga watan 10, shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin Kitabul Kusuf. Za mu tashi babi na huɗu, hadisi na 1046. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب خطبة الإمام بالكسوف.
Na'am, babu khutbatil imami fil kusuf, babin khutbar liman a lokacin yin kusufi, lokacin zazzaɓin, lokacin kusufi shams, lokacin wato zazzaɓin rana, yin huduba bayan an yi sallah. Wannan matsala ce wadda take malamai suka saba. Imam Shafi'i da mafiya yawan malaman hadisi sun tafi akan cewa sunna ne bayan an yi sallar kusufi ayi huduba. A to kuma abinda Imam Bukhari ya tafi akai kenan, shi yasa sai ya yanke ya ce babu khutbatil imami fil kusuf. Bai ishara ya zuwa ga saɓani ba, saboda kaulin da ya saba ma wannan ya tabbata mai rauni ne shi a wajensa, saboda haka ya tafi akan abin da yake shine mafi rinjaye a wajensa. A mazhabar Malik rahmatullahi alai ba a yin huɗu ba, sai dai wa'azi. Sai dai babu laifi liman bayan an yi kusufi yayi wa'azi, ya tsoratar da mutane, amma ba ya huɗuba irin yadda ake yin huɗubar sallar idi ba. To kuma huɗubar, kamar yadda zamu gani a cikin hadisi, a wajen waɗanda suka ce a yi huɗubar irin huɗubar sallar idi ce, wato huɗuba ta farko da huɗuba ta biyu. A bayan kuma ana yin ta ne bayan an yi sallar kusuf, kamar yadda ake yin ta sallar roƙon ruwa ake yin ta sallar idi, ta sallar idai ne guda biyu. Imamu Ahmad ba shi da ƙauli akan wannan, amma zahirin mazhabarsa su ma ba a yin huɗu ba a salatul kusuf, sai dai kawai a yi idan aka yi sallah shikenan, babu shikenan, shine abin da sunna ta zo da shi. Amma huɗu ba ɗin idan an yi ta fuskar wa'azi fa hasan, in ba a yi ba babu laifi. Amma mafi abin da Imam Bukhari ya tafi a kai shine cewa daga cikin sunnonin lokacin da ake kusuf bayan an yi sallar a yi huɗuba, kuma huɗubar irin huɗubar da ake yi bayan an yi sallar idi. Na'am.
وقال.
عائشة وأسماء.
Aisha ummul mu'minin da Asma yar uwarta binta Abi Bakr Siddiq, kowacen su tace
خطب النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba. Wannan ta'liq ne Imam al-Bukhari ya kawo shi na hadisin Aisha, zai ya riga ya gabata a babin da ya gabata kafin wanda ya gabata, wato shine babi na biyu, hadisin da muka karanta na riwayar Malik an Hisham ibn Urwa an Aisha, an Hisham ibn Urwa an Urwa an Aisha. Hadisin Asma kuma zai zo a nan gaba a cikin wannan babin, inda ita ma ta ruwaito sallar kusufi, kuma a ciki ta ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba. To saboda tabbatar wannan sunnar daga waɗannan hadisai ingantattu, Imam Bukhari ya tafi akan cewa ana yin huɗuba a sallar kusufi. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن بكير.
Yahya ibn Abdullah ibn Bukair.
قال حدثني
Yace haddathani Layth, shine Ibn Sa'ad al-Fahmi.
عن عقيل.
Daga Uqail ibn Abi Khalid.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri. Ya hawwala sanadi ya zuwa ga wani isnadin.
قال وحدثني أحمد بن صالح.
Ahmad ibn Salih al-Tabar Ahmad ibn Salih ibn Tabarani al-Misri.
قال حدثنا عقيل
Ambasa, na'am, ya ce haddathana Ambasa.
قال حدثنا يونس.
Ambasa shine, na'am, Allah Ambasa bi fath al-ayn wa sukun shams ibn Khalid ibn Yazid al-Aili, ibn Khalid ibn Yazid al-Aili, na'am.
قال حدثنا يونس.
Yunus ibn Yazid al-Aili.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
قال حدثني عروة.
Yace Urwa ya zanta min hadisi.
عن عائشة زوج النبي صلى
Daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tace
خسفت الشمس في حياة النبي صلى الله عليه وسلم.
Rana ta yi husufi a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وخرج إلى المسجد.
Sai ya fita zuwa masallaci.
وصف الناس وراءه.
Sai mutane suka yi sahu a bayansa.
فكبر.
Sai ya kabbara.
وقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم قراءة طويلة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kira'a mai tsawo.
ثم كبر.
Sannan ya kabbara.
فركع.
Sai ya yi ruku'u Ruku'u mai tsawo.
ركوعا طويلا. ثم قال سمع الله لمن.
Sannan ya ce sami Allahu liman hamida.
وقام ولم يسجد.
Sai ya tsaya bai yi sujada ba.
وقرأ قراءة طويلة.
Ya yi karatu ƙira'a mai tsawo.
هي أدنى من القراءة الأولى.
Ita koma bayan ƙira'a farko ce.
ثم كبر.
Sannan ya yi kabbara, ya yi ruku'u Ruku'u mai tsawo.
ركوعا طويلا. وهو أدنى من الركوع الأول.
Shi koma bayan ruku'in farko ne.
ثم قال سمع الله لمن حمده.
Sannan ya ce sami Allahu liman hamida.
ربنا ولك الحمد.
Rabbana walakal hamd.
ثم سجد.
Sannan ya yi sujada.
ثم قال في الركعة الآخرة.
Sannan ya yi wannan ƙala bi ma'anar fi'il kenan, thumma fa'ala kenan. Thumma qala fi rak'ati al-akhirah, sannan ya aikata a raka'a ta ƙarshe Kwatankwacin wannan.
مثل ذلك. فاستكمل أربع ركعات.
Sai ya cika raka'o'i guda huɗu A cikin sujada guda huɗu.
أربع سجدات. وانجلت الشمس.
Rana ta yaye, wato haskenta ya dawo Kafin ya yi sallama daga sallar.
قبل أن يصلي. ثم قام.
Sannan ya tashi.
فأثنى على الله بما هو
Sai ya yabo ga Allah da abin da ya cancance shi.
ثم قال هما آيتان من آيات الله.
Sannan ya ce Su dai waɗannan, wato ma'ana kusufu shamsi da na, wato a kusufi na rana da na wata, ayoyi ne biyu daga ayoyin Allah.
لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته.
Ba sa yin kusufi, wato hasken su baya tafiya saboda mutuwar wani ko saboda rayuwarsa.
وإذا رأيتموهما فافزعوا إلى الصلاة.
To idan kuka gansu, ku zabura ya zuwa ga yin sallah, wato ku zabura ya zuwa ga sallah. Ai wannan sallar da kuka gani nayi, wannan al din al ma'huda, wato ku zabura ya zuwa ga yin sallar irin wannan.
وكان يحدث كثير بن عباس.
Kathir ibn Abbas ya kasance yana zantawa cewa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma
عن عبد الله بن عباس كان يحدث يوم خسفت الشمس.
Ya kasance yana ba da labari ranar da rana ta yi husufi
بمثل حديث عروة عن عائشة.
Da kwatankwacin hadisin Urwata an daga Aisha.
وقلت لعروة
Sai na ce ma Urwa, wato shi Kathir ibn Abbas,
إن أخاك يوم خسفت في المدينة.
To ai dan uwanka a ranar da rana ta yi husufi a Madina
لم يزد على ركعتين
bai ƙara ba sama da raka'a biyu Itin kwatankwacin sallar asuba.
مثل الصبح. قال: أجل.
Urwa ya ce haka ne.
لأنه أخطأ السنة.
Saboda ya kauce ma sunna, ya kuskure ma sunna. Na'am, wannan hadisin Aisha radiyallahu anha a kwatankwacin wannan shine hadisin Az-Zuhri daga Urwa. Kun san kamar yadda muka ambata, ita hadisan Aisha akan kusuf akwai riwayar Hisham an Urwata an Aisha, shine wanda Malik ya ruwaito a darasin wancan makon, wanda yake shine babi na biyu. Akwai riwayar Ibn Shihab az-Zuhri an Urwata an Aisha, shine wanzu wannan wanda muka karanta. Akwai riwayar Amra bintu Abdurrahman an Aisha, wanda zai zo Bukhari zai kawo shi nan gaba. To a wannan hadisin ga shi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sifanta yanda yayi, cewa ya shiga cikin ya fita zuwa masallaci, mutane suka yi sahu a bayansa. Ta ambaci nau'in ƙira'ar, cewa ƙira'a ce mai tsawo, sannan yayi kabbara, yayi ruku'u, ruku'u mai tsawo, sannan ya ce sami Allahu liman hamida. A wannan sami Allahu liman hamida bata ambata cewa ya ce rabbana wa lakal hamdu ba, domin wannan kama a matsayin raka'a ta biyu ce. Amma a ruku'u na biyu da ya dago, da ya ce sami Allahu liman hamida, sai ta ce ya ce rabbana wa lakal hamd, sannan ya ruku'u. Kuma ya a shahid a nan shine sun maƙama fa'athna ala Allah, sannan ya tashi ya yabo ga Allah. To wannan shine hujjar waɗanda suka ce ana huɗuba, tunda sifar huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana godiya ga Allah, sannan yayi kirarin ban girma a gare shi. A cikin hadisin da ya gabata na Malik ya zo sarihan, ya ce fahamidallaha wa athna alaihi thumma qala, ya yabo ga Allah, ya kirarin ban girma a gare shi, sannan ya ce. To wannan shine uslubin huɗuba. Amma Imam Malik da yake shi wato abun a Imam Malik ya ce ba a huɗu ba, gashi kuma shi ya ruwaito hadisin Hisham. To sai malaman mazhabarsa suka ce abinda ake nufi da yayyabo ga Allah, yayi kirarin ban girma a gare shi, wannan bisa al'adarsa ne, ko da wa'azi zai ko ba huɗu ba zai yi ba, sai yayi yabo ga Allah, ya kirarin ban girma a gare shi, kamar yadda ya faru lokacin da Barira, da Aisha ta zo za ta sai Barira, da mutanen suka ce sharaɗin wala'i ya zamanto nasu ne. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi inkari, ya ce ma Aisha ta saya, ta saye ta, ta sharɗanta wala'i a gare ta, ga kanta, sai yayi huɗuba. To kaga sai ya hau kan mimbari, yayi yabo ga Allah, yayi kirarin ban girma a gare shi. Kaga ba huɗuba yayi ba, wa'azi yayi. To shi Imam Malik sai ya ɗauki wannan a matsayin wa'azi, cewa babu laifi liman yayi wa'azi, kuma ya ce dalilin wa'azin shine gyara itikadin da mutane suka yi na kan cewar wannan kusufi ya faru saboda rasuwar Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan rana da aka yi kusufi. To dan ya gyara wannan kuskuren shine yayi musu wa'azi. To amma idan muka kula, kamar yanda ya zo a cikin hadisin Malik din, ai ba wannan ne kaɗai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a kai ba. Kamar yadda muka gani, ya ce ya ummata Muhammad, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah an yazniya abduhu aw tazniya amatuhu, ya ummata Muhammad, law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Wannan yana daga cikin abin da ya wa'azi a kai. Saboda haka inda wannan ne kadai da a kansa zai takaita na gyara wato kuskuren fahimtar su da kuskuren itikadin su na cewar kusufin saboda mutuwar Ibrahim ne. To wanda ya nuna cewar abin ya fi ya kera nan, wa'azi ne am mai gamewa wanda ya yi. To wanda yake kuma wannan shine ɗabi'ar huɗuba. Saboda haka waɗanda suka ɗauki hadisin akan cewa zahirinsa huɗuba ce sun fi kusa da wanda suka ɗauki hadisin akan cewa huɗuba ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sun fi kusa da zahirin hadisi bisa waɗanda suka ce wa'azi ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Da haka ayi huɗuba ɗin shine yafi kusanci da zahirin hadisi bisa a ce kawai ayi wa'azi. Da haka mazhabar Imam Shafi'i da mazhabar malaman hadisi shine abin rinjayarwa Maimakon a bisa mazhabar Maliku rahmatullahi alaihi da Imam Abu Hanifa da kuma har Imam Ahmad ma da yake shi ma ya ce ba a yin huɗuba. To kuma a ƙarshen hadisin, a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ga wannan ayoyi ku zabura zuwa ga sallah, ya nuna gaggauta fara sallah yayin ana ganin kusufi. Kuma wannan hujja ne akan cewar ba sharaɗi ba ne sai jama'a ta taru sannan za a yi sallar kusufi, ko ba sharaɗi ba ne sai da jama'a za a yi ta. Idan neman jama'ar ko kuma idan taruwar jama'a zai sa har lokacin kusufin ya zo ya fita, ranar ta yi kusufi da haskenta ya dawo ba a yi sallar ba, gara mutum ya yi sallar shi kaɗai bisa ya nemi jama'ar da za su yi sallah tare. Haka zalika ko da za a samu sallar amma zai kai ya zuwa ga a tawaye lokacinta kafin mutane su haɗu, an jira haɗuwar mutane. Saboda haka wannan lokacin da ya kamata a ce ana cikin sallah, saboda kusufin yana faruwa, lokacin da ya kamata a ce ana cikin sallar kusufi an bar shi ana jiran haɗuwar mutane ko an shagaltu da wani abu ba sallar ba, gara a yi sallar ko da mutum shi shi kaɗai ne zai yi. To musamman saboda fafza'u da ya ce sallallahu alaihi wasallam, wato ku zabura, ai ku yi mubadara, ku yi gaggawa, ku zabura ya zuwa ga yin sallah. To wannan duk da yake ba a kansa Imam Bukhari ya kulla babin ba, ya riga ya gabata a cikin babin da ya ce babu salati fil kusuf, fi kusufi shams, shine babi na farko, cewa daga zarar an yi kusufi sai a gaggawan yin sallah. Kuma a cikin ta'aliƙin da Imam Bukhari ya kawo na abin da Kathir ibn Abbas ya ruwaito cewa Abdullahi ibn Abbas ya yi muwafaka da Aisha radiyallahu anha wajen riwaito yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallah, domin shi ma a hadisin Abdullahi ibn Abbas ya bayyana cewa sallah ce da aka yi ruku'u huɗu a cikin sujada guda huɗu, ba kawai hadisi kamar hadisin Abi Bakra da ya takaita akan cewa an yi sallah raka'a biyu, wanda sallah raka'a biyu za ta iya ɗaukan mai wannan ruku'un guda huɗu, za kuma ta iya ɗaukan ba mai wannan ruku'un guda huɗu ba. Amma hadisin Aisha shi ya bayyana yadda yanayin yake, cewa raka'a ruku'u huɗu ne a cikin sujada huɗu. To haka dalika Imam Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yayi muwafaqa da Aisha akan wannan. To a ciki kuma sai shi Kathir ibn Abbas yake ce ma Urwa, sai dai ɗan uwanka, wato shine Abdullahi ibn Zubair, lokacin da aka yi kusufi a Madina, shi wato sallah raka'a biyu kawai yayi kamar sallah asuba. Kathir ibn Abbas dan uwan Abdullahi ibn Abbas ne, sahabiyun saghir al-Hashimi Abu Tammam. Shi yana daga cikin ƙananan sahabbai, saboda haka kaga ya girmi Urwa ma. Sai ya ce ma Urwa, ai dan uwanka shi lokacin da aka yi kusufi sham, da rana ta yi kusufi a Madina, raka'a biyu kawai yayi kamar sallar asuba. Sai Urwa ya ce haka ne, ya kauce ma sunna, ya kuskura sunna. Shikenan, babu wani wanda aikin zai zama to hujja akan sunna. Gashi dan uwansa ne, amma ƴan uwantaka bai sa ya ce zai masa tawili ba ko ce zai nema masa uzuri, sai kawai ya faɗi hanzarinsa shine ya kuskure ma sunna. Akhta'a, wannan bisa kuskure kenan, wato ba da gangan yayi ba, bi ma'ana bai san cewa wannan ce sunna ba, akan haka yayi. Na'am. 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 Aisha nake mun bayyana a wancan darasin cewar wato raka'a biyu ce, amma a kowace raka'a akwai ruku'u biyu. Ai gashi kaga yadda ta faɗa, ya buɗe, ya kabbara, ya karatu mai tsawo, sannan ya yi ruku'u, ya yi ruku'u mai tsawo, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya sake karatu, ya sake karatu mai tsawo, amma bai kai karatun wancan ba. Bi ma'ana karatun da ya yi karatun Fatiha da sura ya sake yi, ba kawai sura ya karanta ba, ya karanta Fatiha, ya sake karanta sura. Kaga ruku'u, kaga tsayuwa ta biyu kenan, sai ya ruku'u, ruku'u na biyu kenan, sannan ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd.
Sannan ya sujada. Da ya ɗago a raka'a ta biyu shi ma sai ya haka. To ruku'u na biyu shine farilla, ruku'u na farko sunna ne, kamar yadda Khalil ya faɗa. Khalil a cikin sharhin Muktasar na Ibn al-Hajib haka ya ce, ruku'u na farko sunna ne. Don haka idan ka zo ka samu liman bayan ya riga ya yi ruku'u na farko, ka samu wannan raka'a, domin ka samu ruku'u na farilla. Ruku'u na biyu shine farilla. An fahimta? Saboda haka in aka yi sallama ba za ka tashi ka kawo wannan ruku'un na farko da baka samu ba. In a raka'a ta biyu ka samu, in ka samu ruku'u na farko, in ka samu ruku'u na biyu, to ka samu wannan raka'ar. Raka'a ɗaya kawai za ka rama da ruku'u biyu. An fahimta? Ruku'u na biyu shine farilla, na ɗaya sunna ne. Na'am.
باب هل يقول كسفت الشمس أو خسفت.
Babin shin za a ce ne kasafati shamsu, zai mutum zai ce kasafati shamsu ko khasafati shamsu? Kun san mun ce al-kusuf ma'anarsa canzawar haske ya zuwa ga duhu, ya zuwa ga duhu da raguwar hasken nasa. Shi kuma al-khusuf ma'anarsa an-nuqsan, raguwa. To dukkaninsu sun zo akan abin da ya shafi rana da wata. To wanne ne yafi daidai? Idan na rana ne za a ce kasafati shamsu ko ka za a ce khasafati shamsu? Qur'ani dai ya zo da khasafal qamar, kamar yadda Imam Bukhari zai ishara ga wannan aya. A wajen fuqaha sun ce ana cewa kusufu shams da khusuful qamar. Ga rana sai amfani da lafazin kusuf saboda yanda yake faruwa, kaga haskenta ya tafi, kaga ta yi duhu, kaga gashi rana ɗin ce ko dai ta yi duhu ga baki ɗaya ma baka ganta ba, ko kuma kaga haskenta ya ragu, wanda ya dace da ma'anar khusuf. In wata ne shi kuma sai su ce masa khusuf bil kha, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Fuqaha haka suke faɗa. Amma kowanne to wanne ne daidai, wanne ne yafi daidai? Shine Imam Bukhari ya kulla babi akan wannan. Na'am.
وقال الله تعالى: وخسف.
Allah ta'ala ya ce Wa khasafa al-qamar. Kaga aka yi amfani da khusuf ga wata inda ya zo a suratul qiyama, wa khasafa al-qamar. Na'am.
قال
Amma kasafa bai zo a cikin Alqur'ani ba, la a haƙƙin rana wala a haƙƙin wata. Bil kaf bai zo ba, sai a hadisi. Na'am.
قال حدثنا سعيد بن عفير.
Sa'id ibn Ufair al-Misri.
قال حدثنا الليث.
Al-Layth ibn Sa'ad.
قال حدثنا عن ابن شهاب.
Uqayl ibn Khalid. Daga Ibn Shihab.
قال أخبرني عروة بن الزبير.
Urwata bin Zubair ya bani labari
أن عائشة زوج النبي صلى
cewa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam akhbaratu, ta bashi labari
أن رسول الله صلى الله عليه
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
وسلم صلى يوم خسفت الشمس.
ya yi sallah ranar da, wato a ranar da rana ta yi kusufi.
فقام فكبر.
Sai ya miƙe, sai ya tsaya, fa kabbara, ya kabbara.
وقرأ قراءة طويلة.
Sai ya yi karatu ƙira'a mai, ya yi karatu mai tsawo.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya ruku'u ruku'u mai tsawo.
ثم رفع رأسه.
Sannan ya ɗago kansa.
فقال: سمع الله لمن
Sai ya ce: sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya yabe shi.
وقام كما هو.
Ya tsaya kamar yadda yake.
ثم قرأ قراءة طويلة.
Sannan ya yi ƙira'a, ya yi karatu karatu mai tsawo.
وهي أدنى من القراءة الأولى.
Alhali ita koma bayan ƙira'a farko ce.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya yi ruku'u ruku'u mai tsawo.
وهي أدنى من الركعة الأولى.
Ashe wannan ruku'un yana koma bayan raka'ar farko.
ثم سجد سجودا طويلا.
Sannan ya yi sujada mai tsawo.
ثم فعل في الركعة الآخرة
Sannan ya aikata a cikin raka'ar ƙarshe kwatankwacin wannan.
مثل ذلك. ثم سلم.
Sannan ya yi sallama.
وقد تجلت الشمس.
Alhali rana ta waye.
فخطب الناس.
Fa khataban nasa, sai wa mutane huɗuba. To haka Aisha haka tace, kuma Aisha ta fahimci huɗuba ko ta san ma'anar huɗuba, ba wa'azi ba ne. Inda wa'azi ne sai ya ce fa wa'adan nas, amma da tace fa khataban nas, yayi ma mutane huɗuba, kuma ita faqiha ce. Na'am.
فقال
Sai ya faɗa a cikin kusufi shamsi wal qamar, a cikin zazzaɓin wato rana da wata.
إنه لآيتان.
Ayoyi ne biyu daga ayoyin Allah.
لا يخسفان لموت أحد.
Ba sa yin kusufi ga mutuwar wani ko rayuwarsa.
فإذا رأيتموهما فافزعوا إلى الصلاة.
Idan kuka gansu, ku zabura zuwa ga sallah. To kun ga kuka kula a cikin hadisin nan, kun ga ya ce yawma khasafati shams, kaga sai zo da lafazin khusufi ko? Kuma gashi a Alqur'ani an ce khasafal qamar, saboda haka rana ma ana cewa khasafat, gashi ya zo a hadisi. Kuma a ƙarshen hadisin faqala fi kusufi shamsi wal qamar, sai ce kusufi shamsi wal qamar. To Bukhari dan ya nuna maka kan cewa ko ka ce khasafati shams ko kasafati shams duk ɗaya ne, babu komai. Kowanne duk ka faɗa duk ɗaya ne, wato babu wanda zai ce kayi kuskure a lugha.
Cewa rana za a ce wata kuma.
Eh, wannan fuqaha'u ne suka yi, istilahi ne na fuqaha'u, zaurance ne. Ko ai ko su fuqaha'u din da suka faɗa haka sun ce amma ana itlaqin su akan kowanne. Ana cewa khasafal qamar, ana cewa kasafal qamar, ana cewa khasafati shams, ana cewa kasafati shams. Amma dai a istilahin su sun tafi akan cewa ga rana za su yi amfani da kusuf, ga wata su yi amfani da kusuf. A cikin wannan hadisin in kuka lura akwai ƙari wanda baya cikin waccan riwayar. Wannan dai duk wato duk su biyun da suka rawaito wannan hadisin almajiran Ibn Shihab az-Zuhri ne, yan ajin farko, su ne Uqail ibn Khalid al-Aili da kuma Yunus ibn Yazid al-Aili. Duk wato mutane ne waɗanda da Ibn Shihab da yake ya zauna a Palestine, a Isra'ila. Aila ita ce inda suke ce mata Eilat yanzu, tana nan har yanzu, gari ne yana nan cikin garuruwan Isra'ila. Allah ya bashi, Allah ya mika shi ga musulmi. A nan Ibn Shihab ya zauna, a nan ya haɗu da su. Saboda haka sun kiyaye, suna ci wanda suka kiyaye hadisinsa, da Yunus ibn Yazid al-Aili, da Uqail ibn Khalid al-Aili, da Shu'aib ibn Abi Hamza. Dukkaninsu 'yan Sham ne. A nan zamansa da ya yi a Syria, a Palestine, a nan suka kwashi ilimin hadisinsa. Saboda haka da su da Malik da Ibn Uyayna da Ma'mar su ne 'yan aji ɗaya daga cikin almajiran Ibn Shihab az-Zuhri. To kaga nan shi Uqail a wannan hadisin ya zo da ƙari, ya ce thumma sajada sujudan tawilan, sannan ya yi sujada, sujada mai tsawo. Kaga ya tabbatar da cewa a cikin sallar kusuf sujada ma tsawaita ta ake, ba ruku'u da tsayuwa kawai ake tsawaita ba, hatta sujada ma ana tsawaita ta, hatta sujada ma ana tsawaita ta. Kuma zai zo nan gaban Imam Bukhari zai kulla babi akan haka. Kuma a cikin wannan akwai raddi ga malaman da suka ce sujadar ba a tsawaita ta, kamar yadda yake kaulin mazhabar Malikiya. A mashhurin mazhabar Malik ba a tsawaita sujada a kusuf, a sallar kusufi, sai dai a yi ta kamar sujadar sauran sallah. To wannan hadisin ya tabbatar, wannan riwayar ta tabbatar da tsawaita, wato a tsawaita sujadar, a cewa sunna ne a tsawaita sujada a cikin kusufi shams, kamar yadda zai zo a nan gaba a babi wanda yake ya keɓance shi da haka. Na'am.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم.
Babun faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يخوف الله عباده بالكسوف.
Allah yana tsoratar da bayinsa da kusuf. Idan kusufi ya abku, to Allah maɗaukakin sarki yana tsorar da bayinsa da abkuwar wannan kusufin. Wato aya ce da take tsoratarwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa, ba ma aiko da ayoyi sai domin mu tsoratar da mutane. Na'am.
وقال أبو موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wa haka yake anaka wa qala Abu Musa?
لا، قال أبو موسى.
Qala hu Abu Musa, yawa. Abu Musa shine ya faɗi wannan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin sa zai zo nan gaba, amma yana cikin hadisin Annabi, hadisin riwayar Abu Musa al-Ash'ari. Kuna ku qala Abu Musa? To, wa yake riƙe da Yuniniya? Eh?
Na'am. A to in dai ba za ku rinka kawo ba, ku daina ɗaukan ta.
Wajen ibi ne.
Wa qala Abu Musa an annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka koma gashi nan sitta, me ya ce? Qalahu Abu Musa. To wajahan sai ku ce kawai duk biyun an sun zo. Wa yake dubawa ne? Haba ya siro. To ka gani hadisin Abu Musa zai zo nan gaba, hadisi na 1059. A ciki ya ce a hadhihi al-ayat allati yursilu Allah la takunu li mauti ahadin wala li hayatihi walakin yukhawwifu Allah biha ibadahu. Waɗannan ayoyi wato wadda Allah yake aikowa ba sa kasancewa saboda mutuwar wani ko rayuwarsa, sai dai Allah yana tsoratar da bayinsa da ita. A farkon riwayar, faqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fazi'an yakhsha an takuna sa'a. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya miƙe a razane yana jin tsoron kar ta zamanto sa'ar alkiyama ce. Na'am.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد.
Na'am, Qutaybah bin Sa'id al-Baghlani.
قال حدثنا حماد.
Hammad ibn Zaid ibn Dirham.
عن يونس.
Daga Yunus ibn Ubayd.
عن الحسن.
Daga Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri.
عن أبي بكر.
Daga Abu Bakra Nufai ibn Al-Harith ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
وسلم: إن الشمس والقمر آيتان لله
rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah.
لا ينكسفان لموت أحد.
Ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani.
ولكن الله تعالى
Sai dai Allah maɗaukaki
يخوف بها عباده.
Bihima, bihima ko biha? Eh, biha, eh, bihima. Akwai nusa ko a cikin nusar ku? Bihima, yana tsoratar da bayinsa da su ayoyin guda biyu, wato kusufin shamsu din, tunda ai yana maganan ayata ne, ai biha, bihima, ai bi bil ayataini, da ayoyin biyu, yana Allah yana tsoratar da bayinsa da su.
قال أبو عبد الله:
Imam al-Bukhari shine Abu Abdullah ya ce
لم يذكر عبد الوارث.
Abdul Warith bai ambaci Haka ma Shu'ba.
وشعبة. وخليل بن عبد الله.
Haka ma Khalid ibn Abdullah al-Tahan da Hammad ibn Salama.
عن يونس.
Daga Yunus.
يخوف بها عباده.
Ya yukhawwifu biha ko bihima ibadahu, yana tsoratar da ayoyin guda biyu bayin, yana tsoratar da bayinsa da ayoyin guda biyu, su a tasu riwayar.
وتبعه موسى عن مبارك.
A'a, to a kaga a haka wannan to a wata nuskar wata ba'ahu Ash'ath anil Hasan, wanda yake kuma wannan shine aula, wannan shine aula. Was-sawabu taqdimuhu, saboda dan shine yayi mutaba'a da wato Abdul Warith da sauran akan wajen riwaya daga Al-Hasan al-Basri, cewa dukkaninsu ba su ambaci yuhawwifu bihi ma ibadahu ba a tasu riwaya.
قال أخبرني أبو
Wa tabahu Musa, sai ka dawo wa tabahu Musa, wa tabahu Musa at-Tabuzaki, Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki, daga Mubarak, daga Al-Hasan al-Basri, Mubarak ibn Fadala daga Al-Hasan al-Basri.
قال أخبرني أبو
Yace Abubakar. To ka gani, wanda suke cewa Al-Hasan al-Basri bai haɗu da Abubakar ba, riwayarsa mursala ce, yankakkiya ce. Imam al-Bukhari yayi nufin da wannan isnadin dan ya tabbatar. Gashi ya ce akhbarani Abubakar, ya haɗu da shi ko bai haɗu da shi ba? Ya gani, akhbarani, ya ce Abubakar ya bani labari
عن النبي
daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن الله تعالى
Lalle Allah ta'ala
يخوف فيهما عباده.
Allah wato yana tsoratar da bayinsa da waɗannan ayoyi guda biyu.
وتابعه أشرف عن الحسن.
To shine wata bahu Ash'ath ibn Anil Hasan, shi ya kama a gabatar da shi, dan shi Ash'ath da ya ruwaito daga Al-Hasan babu yuhawwifu bihi ma ibadahu, riwayarsa ta yi daidai da sa Abdul Warith, mutaba'ar ga Abdul Warith ce. Amma in ka kawo shi yanzu daga baya sai ya zamanto taba'ahu ai taba'a Musa at-Tabuzaki, kuma al'amarin ba haka yake ba. Shi yasa Ibn Hajar a sharhi yayi ishara da cewa waqa taba'ahu Ash'ath fi riwayati Karima aqiba mutaba'ati Musa. Wannan riwayar Karima ce. To.
To ya ce was-sawab taqdimuhu lima bayyanahu min khuluwi riwayat Ash'ath min qawlihi yukhawwifu Allahu bihima ibadahu. Shine to wannan ishararsa da yi ga sabawan nusakh din kenan. To wannan ya tabbatar da cewar wato Allah maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kusuf Allah yana tsoratar da bayin Allah, yana tsoratar da bayinsa ne da waɗannan ayoyi. To waɗansu malamai suna cewa wannan ya nuna cewar abin da malaman lissafi, malaman hai'a suke cewa ana gano lokacin, ana gane lokacin husufi, a ce rana, kamar jiya kun ga an yi husufin rana, amma ba a nan Afirka ya faru ba, an yi shi a yaro jiya yake gaya mun, Khalil yake, a ina aka yi shi ne a wannan masu bin labarai jiya dai ake gaya mun an yi husufin rana. To ana iya gano lokacin da lissafi, kuma kamar yadda dama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, ba a yin husufi sai a ƙarshen wata, ran 29 ko ran 20 ko ran 30 da wata ko ran 28, ranakun da wata yake ɓuya yadda ba za ka ga wata ba, la a gabas wala a yamma. Su ne ana wanda ake ci musu da layalil istisra, ranakun da suke ɓuya. Shi ne husufin rana kai, lokacin ne ake husufin rana, a ƙarshen wata ake yi. Amma husufin rana wata kuwa, husufin wata a tsakiyar wata ake, layalil badr, 13, 14, 15. To dan sai suka ce wannan ya nuna cewar wannan abu ne wanda a waɗanda suke cewa haka yake faruwa, wannan ya nuna kan cewar ba su yadda da cewar ayoyi ne da Allah yake tsoratar da bayinsa da su ba. Kuma har suke cewa lokacin da aka yi husufi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar 10 ga wata ne, saboda haka aka yi husufi, aka yi sallar idi, ranar idi, kuma ran da Ibrahim ya rasu ran 10 ga wata ne. To Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yayi raddin wannan a cikin fatawa, ya ce wannan riwayar Waqidi ce, ba za a karɓi riwayarsa ba, ba amintacce ba ne. Kuma ya ce ba zai yiwu ba kusufi ya faru a ranar 10 ga wata. Ilimin hai'a ya tabbatar kuma yanda tsarin tafiyar rana da wata Allah ya tsara su, ba zai yiwu a kusufi a lokacin ba. Saboda haka abin da malaman physics suke faɗa na yanda kusufi yake faruwa, tuni Sheikhul Islam ma duk ya faɗi wannan, duk ya faɗi wannan. To shin wannan maganar tana nufin kan cewar wato ba aya bace da Allah yake tsoratar da bayi da ita? Ko kaɗan. Ibn Daqiq al-Eid ya ce kasancewar Allah ya sanya asbab, ya sanya tsari wanda da shi ne kusuf yake faruwa, wannan ba zai kore ya zamanto a in ya faru aya ce da za a ji tsoron Allah ba, saboda wannan yana nuna kamalar ƙudurarsa akan waɗannan halittu waɗanda suke horarru akan ƙa'ida guda ɗaya da al'ada ta riga ta gudana akan haka suke tafiya. Yau kaga Allah ya canza tsarin shi, babu wanda yake da wannan ya nuna ikon Allah da ƙudurarsa akan yayi wannan. To in kuwa Allah yana da iko akan yayi wannan, to ina kai kuma gare, ina kai kuma wanda baka kai komai ba, ba za ka ji tsoron ikon Allah akan ka ba, kan Allah Maɗaukakin sarki wato ya sallada maka abin da baka da iko a shi. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sallada ma rana abin da zai ɗauke haskenta, ya sallada ma wata abin da zai ɗauke hannun haskensa, kai Allah Maɗaukakin sarki ba zai iya ɗauke ganinka ba, ya ɗauke jinka, ya ɗauke rayuwarka ba tare da kana tsammani ba? Allah ba shi da ikon ya saukar da abubuwa a cikin halitta a cikin wannan duniyar wadda za ta kawo wato halakar al'umma ga baki ɗaya? Idan Allah ya yi ma rana haka, mu kuma menene? To duk waɗannan fuskoki ne na tsoron Allah da yake cewa abin da wai dan an ce lissafi na malaman hai'a, wato malaman physics, ya tabbatar da lokacin da kusuf zai faru, wannan ba zai ci karo da cewa ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah da Allah yake tsoratar da bayi da su ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki an san manufarsa, an san abin da yake nufi da afkuwar wannan kusuf ɗin.
Musamman muka duba hadisin Abu Musa al-Ash'ari, inda aka ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito a razane yana tsammanin sa'ar alkiyama ce. Tunda ɗaya daga cikin alamomin sa'ar alkiyama shine khusuf wa khasafa al-qamar. Fa idza bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin hawadith, abubuwa da za su faru lokacin tashin alkiyama. To saboda haka abin a ji tsoro ne yayin da wannan abin ya faru. Sannan kuma wata fuska da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya nuna shine cewa akwai abubuwa da suke faruwa a ƙasa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rattaba su da waɗansu sabubba na abin da yake faruwa a sama wanda shine kaɗai ya sani, wanda zai iya wato cewa shi husufi wato alama ce ta afkuwar wani abu, wani sharri wanda yake zai iya faruwa ga mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana mi sallah, mi addu'a, mi istighfari, mi sadaka, saboda abinda Allah ya kaddara na bala'i addu'a tana ije shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito ya ce da addu'a da bala'i wato suna ƙoƙarin riga juna a tsakaninsu da a tsakanin sama da ƙasa. Ka ɗaukaka addu'arka, bala'i ya taho, ana ƙoƙarin wanda zai je ya ije wannan. Saboda haka wannan tsoratarwar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi da su akan cewa yiwu afkuwar wani bala'i, wato alamomi ne na saukar wani bala'i a bayan ƙasa, wanda abin da zai ije wannan bala'in shine Allah a sallah da addu'a da istighfari da sadaka. Saboda haka kaga duk wannan ya nuna kan cewar ayoyi ne da Allah yake tsoratar da bayi cewa wani sharri zai iya samun su daga Allah. Saboda haka sai su koma ga Allah jalla wa'ala. Shi yasa ya zamanto lokaci ne na ai wa'azi kan mutane a koma ga Allah. To duk dai wannan yana nan a cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayoyi ne da Allah yake tsoratar da bayi da su. Allah yana tsoratar da bayi sawa'un ta fuskar cewa wannan yana nuna mana kamalar ƙudura Allah jalla wa'ala, cikakkiyar ƙudurarsa. Saboda haka yayin da mutum ya ga wannan sai itiƙadinsa, wato imaninsa da cikar ƙudurar Allah sai da ƙara ƙaruwa, ya ƙara jin tsoron Allah jalla wa'ala, cewa idan wannan abu ya faru ga waɗannan halittu na Allah wanda sun fi duniyar, musamman rana ta fi duniyar da muke ciki, idan har irin wannan abu ya faru gare su da ikon Allah da ƙudurar Allah, to lallai Allah abun tsoro ne. Fuska ta biyu kuma cewar Allah jalla wa'ala yayin da yake da iko, wato yayin da ya sanya waɗannan abubuwan suka faru, to ishara ne akan cewar akwai sharri da zai iya biyowa baya wanda yake wajabta a koma ga Allah domin a nemi ijewar wannan sharri. To shi ko wannan ba za ka san abin da Allah ya hukunta na saukar sharrin ba. Fuska ta uku shine jin tsoron kar ya zamanto, wato jin tsoro na tunatar da mu da abin da zai faru lokacin tashin alkiyama, cewa tashin alkiyama irin wannan abin ne zai zo ya faru. Saboda haka ka ji tsoro yayin da aka samu kusuf, idan kuma da tashin alkiyama ne fa, alkiyama ta tashi, duniyar ta riga ta ƙare. To wannan dole ga mumini da yake da imani hankalinsa ya tashi ya sanya masa razani da tsoron Allah. Saboda haka ta waɗannan fuskokin guda uku dukkaninsu akwai tsoratarwa gare mu akan wannan aya da take faruwa. Kuma wannan baya kore cewar in an san lissafin cewa ga lokacin da zai faru, wannan ba zai sa kan cewa mace a ai ba komai, dama wannan abu ne wanda yake ai yana faruwa, ai rana ce ta zo tsakiyar wata, ai wata ne ya zo tsakiyar rana da duniya, saboda haka irin wannan yana faruwa, inuwar rana ta faɗa kan inuwar wata, a sai ai natural abu ne, kar ku damu da wani abu. A'a, wannan mu ba za mu ce haka ba. Duk da an yarda da wannan bayanin na kan cewar yayin da rana da wata da duniya suka zamanto a layi ɗaya, inuwar idan wato duniya tana nan, wata yana nan tsakiya, rana tana gefe. Saboda kaga in rana ta haska wata, inuwar rana za ta faɗa kan duniya.
Yayin da suka zo akan wannan layin, to inuwar rana idan ta faɗa, inuwar wata in ta faɗa kan duniya, sai ya zamanto watan ya rufe rana, sai a rinka ganin wato a rana ɗin tsakiyarta duhu, gefenta da haske. Shine ake samun partial eclipse, ko kuma a same shi ga baki ɗaya yayin da duniya ta zamanto inuwarta ta zamanto ta ce tsakanin rana da wata. Inuwar duniya in rana ta haska ta sai ta faɗa kan wata, saboda haka watan sai ya zamanto ba za a ga haskensa ba, sai ya duhu duɗin. Yayin da kuma ya fita daga to ba ko ina ne a duniya zai ga wannan ba. Waɗansu wurare wanda inuwar bata kai ta faɗa kan wata ba, za su ga wata yana nan yanda yake. Amma inda inuwar ta riga ta faɗa iyakarta, to shi za su ga wata, ba za su ga watan gabaki ɗaya ba. Wanda kuma suke baina baina shine sai su ga wato sai su ga shi partial, ɓarinsa da haske, ɓarinsa babu haske. To kuma da yake tafiyar rana da wata, tafiyar duniyar tana juyawa, rana wata ma yana juyawa, ba za su tsaya cak ba har sai ga kuma za a je lokacin da hasken gabaki ɗaya ya dawo ko kuma duhun gabaki ɗaya ya rufe shi. Duk wannan ba zai kore akan cewar waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah ba, domin wannan abu ne wanda yake Allah ne ya tsara shi. Babu mai iko akan wannan, babu mai iko akan wannan. Babu wani protocol da za a haɗu a zo a ce to ya kamata mu zo mu yi eclipse, mu zo mu yi kusufi. Ba abin da mutanen duniya za su yi illa su tsaya su tsira ma ikon Allah ido. Allah shine kaɗai yake da ikon waɗannan halittu tare da girman su ya tsara su a haka har irin wannan al'amari ya faru. Saboda haka abin wato aji tsoron Allah ne da afkuwarsu. Na'am.
باب التعوذ من عذاب القبر في الكسوف.
Babin neman tsari daga azabar kabari a lokacin kusufi. Wato daga cikin jumlar abin da aka shar'anta mana mu yi shine mu nemi tsarin Allah daga azabar kabari lokacin kusuf. An ce munasabar wannan shine shi kusuf yana faruwa ne lokacin da rana, wato da yini, ga hasken rana amma Allah ya ɗauke hasken nata. To kamar kabari ne, wanda ke cikin kabari dare da rana duk ɗaya ne a wajensa. Ana rana amma shi cikin duhu yake, kamar yadda kusufi yake, ana rana amma gashi nan Allah ya ɗauke hasken. To a kabari haka ake, ana rana amma cikin duhu kake, wal iyadu billah. Saboda haka a nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Ya dace da a lokacin da aka yi kusufi mutum ya nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Abdullahi ibn Maslama shine Al-Qa'nabi.
عن مالك.
Malik shine Imam Malik. Na'am.
يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id Al-Ansari.
عن عمرة بنت عبد
Daga Amratu binta Abdurrahman. To kun ga hadisin Amra kenan. Eh, shine na uku. An Aisha, daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أن يهودية جاءت.
Wata mace Bayahudiya ta zo Ta zo tana roƙonta, ta zo tana bara, tana neman ya ta taimaka mata.
تسألها. فقالت لها.
Sai ta ce mata,
أعاذك الله من عذاب القبر.
Wato da Aisha ta bata, sai ta mata addu'a, ta ce Allah ya tsirar da ke, ya baki tsira, ya baki kariya, ya baki tsira daga azabar kabari.
فسألت عائشة رضي الله عنها.
Sai Aisha, Allah ya dada ita, sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أيعذب الناس في قبورهم؟
Yanzu shin mutane ane musu azaba a cikin kaburburansu?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أعوذ بالله من ذلك.
ina neman tsarin Allah daga wannan, wato daga azabar kabari. To wannan shine hadisin Amra. Zuwan yabba Yahudiya wajen Aisha radiyallahu anha ya nuna cewar hatta waɗanda ba musulmi ba, wato suna kwaɗayi akan wato kyauta da kyakkyawar ɗabi'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo tana bara, tana roƙonta. Saboda haka babu laifi wanda yake ba musulmi ba ya zo yana da buƙata ya nema kuma ka bashi. Aisha kuma ta bata. Sadaka ana ba ma hatta wanda ba musulmi ba. Zakka ce kawai ake ba ma musulmi. Su ma wanda ba musulmi ba ana ba su, amma da sharaɗin a janyo su shiga addinin musulunci. Amma su ne mu'allafatu qulubuhum. Na'am.
ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau, yayi hawa, wato wani wayewar gari, markaban, yayi hawa wani hawa, ya hau abin hawansa zuwa wani waje.
وخسفت الشمس.
Sai rana ta yi kusufi.
فرجع ضحى.
Sai ya dawo lokacin walaha.
فمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين ظهراني الحجر.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, wato sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe a tsakankanin bayan ɗakuna, ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ثم قام يصلي.
Thumma qama yusalli, sannan ya tsaya yana sallah.
وقام الناس وراءه.
Mutane suka tsaya a bayansa.
فقام قياما طويلا.
Sai ya tsaya tsayuwa mai tsawo.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya ruku'u, ruku'u mai tsawo.
ثم رفع.
Sannan ya ɗago.
فقام قياما طويلا.
Sai ya tsaya tsayuwa mai tsawo.
وهو دون القيام الأول.
Alhali yana koma bayan tsayuwar farko.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya ruku'u, ruku'u mai tsawo.
وهو دون الركوع الأول.
Alhali koma bayan ruku'un farko ne.
ثم رفع فسجد.
Sannan ya ɗago kansa, fasajada, ya sujada.
ثم قام.
Sannan sai ya miƙe.
فقام قياما طويلا.
Ya tsaya tsayuwa mai tsawo.
وهو دون القيام الأول.
Yana alhali shi koma bayan ke tsayuwar farko ne.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya ruku'u, ruku'u mai tsawo.
وهو دون الركوع الأول.
Alhali shi koma bayan ruku'un farko ne.
ثم قام قياما طويلا.
Sannan ya tsaya, ya miƙe, ya tsaya tsayuwa mai tsawo.
وهو دون القيام الأول.
Alhali yana koma bayan tsayuwar farko.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya ruku'u, ruku'u mai tsawo.
وهو دون الركوع الأول.
Alhali yana koma bayan ruku'un farko.
ورفع.
Sannan ya ɗago kansa.
فسجد.
Sai ya yi sujada.
وانصرف.
Sannan wato ya yi sallama.
وقال ما شاء الله أن يقول.
Sai ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa.
ثم أمرهم أن يتعوذوا من عذاب القبر.
Sannan ya umarce su su nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Wannan shine shahidi. To kun ga hadisin Amra, ita ma haka ta bayyana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Aisha ta bayyana sifar sallar a hadisi, a riwayar Urwa, a riwayar Ibn Shihab an Urwa, da riwayar Hisham ibn Urwa, a riwayar Ibn Shihab an Urwa an Aisha, da riwayar Hisham an abihi an Aisha. Haka ita ma Amra haka ta bayyana yadda sifar sallar take. Sai dai ita Amra ta ƙara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su nemi tsarin Allah daga azabar kabari, wanda ya nuna duk yana daga cikin wannan cewar yayin da mutum ya nemi tsarin Allah daga azabar kabari a lokacin da irin wannan al'amari ya faru, abin da yake tsoratarwa, wanda lokacin da aka sami irin wannan tsoro lokaci ne na ƙaunar samun amsawar addu'a, saboda hushu'i na zuci. Halin tsoro yana sanya hushu'i na zuci, to ana hali ne na ƙaunar karɓar addu'a. To cewa an keɓance wannan addu'ar da cewa mu yi ta a wannan lokaci, lokacin da ake ƙaunar samun karɓar addu'a, ya nuna mana muhimmancin neman tsarin Allah daga azabar kabari. Domin idan mutum Allah ya tsirar da shi daga azabar kabari, to gaba babu abin da zai yi sai kyau. In dai zaman kabari ya yi kyau, domin shi kabari shine farkon gidajen lahira, shine matakin farko na shiga lahira. Yayin da mutum ya mutu ya shiga lahira, matakin farko. Idan zaman kabari ya kyau, to in Allah ya da sauran abin da ke gaba zai yi kyau insha Allah. To shi yasa lokaci ne na a nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Kuma wannan ya nuna mana inda duk aka sunnata mana neman tsarin Allah da azabar kabari, kada mu sake da shi, kamar bayan tahiya ta kowace sallah, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari, daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, daga kuma fitinar masihid Dajjal, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha. Ya zo da cewa tana yana yi, kuma ya zo da cewa yana umarni a yi. To haka nan ma ya zo a nan, wato hadisin kusufi shams. Babu damar mu ƙara hadisi ɗaya ko? To subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.